An murɗo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube a cikin labaran duniyar, inda labaran za ku ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta gyara dokar da ta kafa sabbin masarautu. Shi kuwa Sanata Abubakar Ahmad Mu'alli ya bayyana yadda gwamnatin Najeriya take asarar sama da naira miliyan 200 a kowane wata saboda rufe ICC. Haka zalika, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi Allah wadai da abin da aka yi mambanta a fadar gwamnatin Kano. Daga ƙetare kuwa, shugaban mulkin sojin Nijar General Tchiani ya magantu akan zaɓen ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran wanda zai zo muku daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a kan manhajar YouTube. Da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga su ɗaya bayan ɗaya wanda ni Bashir Ahmad zan kawo muku su. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta gabatar da batun yin gyara ga dokar da ta raba masarautun Kano zuwa gida biyar wadda aka aiwata a shekarar 2019. Majalisar ta ɗauko batun gyaran dokar ne bayan shugaban masu rinjaye Lawan Husaini na Dala ya gabatar da ƙudurin a zauren majalisar a jiya Talata. A tattaunawarsa da BBC, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano ya ce mun buƙaci a kawo dokar gaban majalisa ne domin yi mata gyare-gyare. A ƙara da cewa gobe ko jibi za mu yi karatu na biyu na wannan doka a zauren majalisar. Wannan na daga cikin alƙawarin da jagoranmu ya faɗa, da kuma ya jaddada cewa wannan yana cikin alƙawarin da jagoransu ya faɗa. Dama dai wasu ƙungiyoyi sun kira ga majalisar da ta duba dokar tun bayan da jam'iyyar NNPP ta karɓi mulkin jihar a babban zaɓen Najeriya na shekarar 2023. A shekarar 2019 ne, lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje, Majalisar Dokokin Jihar ta yi wa dokar masarautu garan bawul, inda ta bayar da damar rarraba masarautun Kano zuwa gida biyar. Lokacin ne aka samar da sabon masarautu guda huɗu, wato Rano, Ƙaraye, Gaya da Bichi, tare da naɗa sarki mai daraja ta ɗaya a kowace masarauta. Majalisar a yanzu ta sake dawo da dokar tare da yi mata gyaran fuska bayan zargin cewa an yi ta ne ba bisa ƙa'ida ba kuma ba da kyakkyawar niyya ba. Ko a kwanakin baya an rawaito jagoran jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na cewa akwai yiwuwar sake duba dokar da ta kafa sabbin masarautun jihar Kano. Cikin wata tattaunawa da yi da manema labarai a jihar Kano, Kwankwaso, wanda ake kallon shine uba a gwamnatin Kano, ya ce an kafa masarautun ne da wata niyya ta daban wadda bata dace ba. Wadda aka tambaye shi komai zai iya cewa game da lamarin masarautun Kanan, sai ya ce gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba a taɓa zama da ni a kai ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana. A duba ga abin da ya kamata a yi a kai, gyara za a yi ko rusa su za a yi, in ji Sanata Kwankwaso. Tsohon gwamnan ya ce ai gyara za a yi a kai, a don haka dole za a yi nazari kan dokar. Tanadin dokar masarautun Kano. Dokar ta yi tanadi 51 kamar yadda Majalisar Dokokin Jihar Kano ta bayyana a lokacin da ta yi wa dokar gyara a shekarar 2019, kuma ga wasu muhimmai daga cikinsu. Gwamna ne zai zaɓi shugaban majalisar sarakuna da za a kafa nan gaba. Gwamna ne zai naɗa masu zaɓar sarki a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Duk sarkin da gwamna ya zaɓa don shugabantar majalisar sarakuna zai jagorance su ne tsawon shekaru 2. Haka zalika, duk sarkin da ya ƙi halartar tarukan majalisar sarakuna har sau uku ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba, ya kori kansa daga sarautar a tanadin waccan doka. Kuma dai har yanzu muna jihar Kano, inda nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, yaƙi da rashin adalci da ma bibiya kan shugabanci na gari, wato War Against Injustice, ta yi Allah wadai da abin da aka yi wa mambanta a fadar gwamnatin Kano. Babban daraktan ƙungiyar, Comrade Umar Ibrahim Umar, ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce babu shakka abin da aka yi wa mamban nasu ba komai ba ne illa abin baƙin ciki da takaici. A cewar Comrade Umar, mun aika mamban mu fadar gwamnatin Kano domin ya kai takardar ƙudurinmu na yin zanga-zangar lumana a ranar 28 ga watan Mayu nan akan halin da ɗaliban da suke karatun koyon aikin lauya a makarantar legal suke ciki bayan da hukumar JAMB ta cire su daga sahun waɗanda za su tafi aji biyu a jami'a, wato direct entry. To amma sai wani ma'aikaci a gwamnatin Kano mai suna Mamuda Ya'u ya hana kai takardar bayan ya ga abin da takardar ta ƙunsa.
Har ma ya ce ya kamata ƙungiyar ta je ta sauya tunani akan ƙudurin nata, kamar yadda sanarwar ta tabbatar. A don haka ne ƙungiyar ta ce wannan ba komai ba ne illa karan tsaye ga demokuraɗiyya, tunda ta ba da damar al'umma su bi dukkan hanyoyin da ba su saɓa wa doka ba wajen isar da kokensu domin mahukunta su share musu hawaye. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan gwamnan Kano zai samar da tsarin da ƙungiyoyi da ma sauran al'umma za su dinga isar da kokensu gare shi, duba da yadda zargi yayi yawa akan muƙarraban gwamnatin nasa na hana wasu isar da kokensu ga gwamnatin. A ranar 3 ga watan Afrilun da ya gabata ne ƙungiyar ta yi kira ga gwamnan Kanan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya kawo wa ɗaliban fannin koyon aikin lauya da ke kwalejin Legal ɗauki a sakamakon yadda matakin hukumar JAMB yake ƙoƙarin kassara karatun nasu. A nan kuma an yaba wa gwamnan jihar Bauchi bisa zamanantar da gidan gwamnatin jihar da ya yi. Sanata Dauda Halliru Jika ne ya yaban a lokacin da ya ziyarci fadar gwamnatin jihar, inda ya ce babu shakka gwamnatin jihar ta samar da yanayi mai kyau ga ɓangaren shugabancin jihar. Sanarwar darakta yaɗa labaran Satan Comrade Haruna ta bayyana muhimmancin samar da ayyukan ci gaba idan aka yi la'akari da yadda fadar gwamnatin jihar ta zama. Haka kuma ya yi bita dangane da irin ayyukan raya ƙasa da gwamnan ya yi, irin su gyaran titina, ginin gidaje, samar da wadataccen ruwan sha, samar da asibitoci da makarantu, da ma kyakkyawan tsarin sufuri na gwamnati da dai sauransu. A don haka ne sai ta yi kira ga masu riƙe da mukaman siyasa matakin jiha da tarayya da su koyi da ayyukan gwamna Bala Muhammad na ayyukan ci gaban da zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya. A ƙarshe ya yi kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da yi wa gwamnatin jihar addu'a domin ya samu ƙwarin gwiwar ci gaba da samar da managartan ayyuka a lungu da saƙo na jihar. Amma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashi na farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. A nan kuma an bayyana yadda gwamnatin Najeriya ke asarar sama da naira miliyan 200 a kowane wata saboda rufe ICC. Tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya kuma shugaban kamfanin Integrated Facilities Management, Sanata Abubakar Ahmad Mu'allifi ne ya bayyana hakan, inda ya ce matsalar tana faruwa ne bayan rufe ɗakin taron na ƙasa da ƙasa, wato International Conference Center ICC, da ministan Abuja Nyesom Wike ya yi. Mu'alliti ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar Daily Times, inda ya ce ministan ya yanke hukunci ne ba tare da yin dogon nazari ba. Sanata Mu'alliti ya ƙara da cewa ya yi dukkan mai yiwuwa wajen cimma daidaito tsakanin ministan da kamfanin nasa, amma abin ya ci tura, wanda a ƙarshe ya yanke hukuncin bawa kamfanin Julius Berger kwangilar kula da ICC. Bugu da ƙari ya ce tuni aka gama kama wurin daga yanzu har zuwa watan Disamba, ta yadda aka shirya yin manyan taruka kamar cikar shekaru 60 na rundunar sojin saman Najeriya, tarukan ƙungiyoyin duniya kamar irin su UN, AU, WHO da dai sauransu. Wannan dalili ya sanya kawo yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya take tafka asarar sama da naira miliyan 200 a kowane wata saboda yadda ba a samun damar gudanar tarukan da ake a kowane mako, baya ga yadda matakin ministan ya sanya rayuwar sama da mutane 200 cikin wani hali bayan da suka dogara da wurin tun sama da shekaru 20 da suka gabata. A don haka ne ya ce tuni suka garzaya kotu, har ma suke sa ran za ta sanya rana a cikin satin nan domin su nemi haƙƙinsu, tun da kwantiragi na shekaru 10 ne da kuma yanzu suna cikin shekara ta uku. A ƙarshe ya fatan shugaban ƙasa Tinubu zai sanya baki akan batun domin ya dawo da ministan kan hanya ta yadda zai zamana an magance matsalar cikin ruwan sanyi. Idan mun sake komawa jihar Kano kuwa, ƙaramar hukumar Rano da ke jihar Kano za ta haɗa hannu da Fulani makiyaya da ma manoman yankin don fitar da labi ga Fulani ta yadda zai zama an ba su damar lura da dabbobinsu yadda ya kamata. Antoman ƙaramar hukumar Farfesa Ɗahiru Sani Shu'aibu Rurum ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga wata ƙungiyar Fulani da Kautal Hore Riga Waraka a yayin da suka ziyarce shi a ofishinsa, inda ya ce dama suna kan aiwatar da umarnin da gwamnatin jihar ta basu na dawo da waɗannan dazuka da labi waɗanda makiyaya za su dinga amfani da su, da ma dawo da wuraren hujin shanu da ke yankin. Baya ga haka ya ja hankalin Fulanin yankin da su mai da hankali wajen sanya yaransu a makaranta don neman ilimin zamani ta yadda za a ringa damawa da su a kowane ɓangare na rayuwa, har ma ya buƙace su da su kasance masu son zaman lafiya da juna tsakaninsu da sauran jama'a don ƙara inganta tattalin arzikin ƙasa. Tun da farko a jawabinsa shugaban ƙungiyar ta Fulani Kautal Hore Rigawa Raka Malam Salisu Muhammad Abdullahi ya ce sun kai kantoman ziyarar ne da nufin bayyana masa irin tarin matsalolin da suke fuskanta, kamar rashin wuraren kiwo, rashin wurin yin hujin dabbobi, da ma rashin makarantun da za su rinka koyar da yaransu ilimin addini da na zamani, lamarin da ya zama barazana ga rayuwarsu. Sanarwar da jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukumar Rano Nasiru Habu Faraga ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ce Ƙungiyar ta gode wa shugabar riƙon ƙaramar hukumar a bisa irin kulawar da yake ba su, har ma suka yi alƙawarin bashi cikakken haɗin kai da goyon baya. Idan mun tsallaka ƙetare kuwa, ga rahoto na musamman dangane da yadda shugaban mulkin sojin Nijar, Janar Tchiani, ya magantu akan batun zaɓen ƙasar.
Ya ce lalle suna da niyyar za su yi zaɓe, amma sai lokacin da ya kamata a shiga cikin tattaunawa bisa kan harkokin zaɓe ko kuma a kafa wa'ansu hukumomin rikon kwarya.
Wani lokaci kenan ke ni?
Har yanzu dai ba a keɓe lokaci ba, kuma mu da mun ka saurare shi mun yi na'am da zantuttuka da ya yi muna.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula ta Front Patriotique a jamhuriyar Nijar, wato Bana Ibrahim kenan, a daidai lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da tattaunawar da suka yi da General Tchiani kan batun shirya zaɓe a ƙasar. Shugaban majalisar sojin CNSP mai mulkin Nijar, General Abdulrahman Tchiani, ya gana da shugabannin ƙungiyoyin fararen hula magoya bayan CNSP a ƙarshen mako domin tattauna halin da ƙasar ke ciki watanni kusan 10 bayan juyin mulkin da ya jagoranta. Ƙungiyoyin da suka haɗa da Front Patriotique da MC Sandu da sauran ƙawayensu magoya bayan manufofin CNSP ne suka yi wannan ganawa, inda suka soma da jin ta baki shugaban majalisar ta CNSP, wato General Abdulrahman Tchiani, a game da yadda sha'anin mulki ke gudana a ƙasar.
Ya ba mu bayani sosai bisa kan abin da ake ciki yau, matsalolin da suke fuskanta, kuma goyon bayan da suke jira ga 'yan ƙasa. Ya mun bayani sosai bisa kan duk ƙoƙarin da gwamnati da CNSP suke yi kan harkokin tsaro, mu samu cikakken lantarki a cikin ƙasa, mu daina zuwa ƙetare muna nemo cimaka da lakwal, ilimi kenan, da kuma kiwon lahiya, tsadar rayuwa da kuma matsalolin tsaro da ake fuskanta cikin jihohi kamar Tilaberi da Tawa da Maradi. Ya ce su ma sun lura da wannan matsaloli kuma suna jan ƙoƙari domin su ciwo kan matsalolin nan. Mun nuna mai muna goyon bayan ayyukan CNSP jiya, yau, kuma gobe ma za mu kama mai.
Tsadar rayuwa da matsalolin tsaro na daga cikin batutuwan da aka tattauna a kansu a wannan zuwa, wanda a yayinsa aka kwatanta cewa lokacin bullo da ajandar tafiyar da al'ummar mulkin riƙon ƙwarya bai yi ba.
Ya nuna mini cewa akwai matsaloli wanda suke da mahimmanci fiye da wannan ajanda da mutane suke jira. Ya ce yau abin da sun kasa gaba na farko shine a tabbatar da tsaro a cikin ƙasarmu. Ya ce lalle suna da niyyar za su yi zaɓe, amma sai lokacin da ya kamata a shiga cikin tattaunawa bisa kan harkokin zaɓe ko kuma a kafa wa'ansu hukumomin rikon kwarya.
Wani lokaci kenan ke ni?
Har yanzu dai ba a keɓe lokaci ba, kuma mu da mun ka saurare shi mun yi na'am da zantuttuka da ya yi muna.
Wasu 'yan fafutuka da ake yi wa kallon masu farfagandar yaɗa manufofin Rasha, waɗanda suka haɗa da Kemi Seba, ɗan asalin jamhuriyar Benin, da Nathalie Yamb, 'yar asalin ƙasar Kamaru, da suka zo takanas daga Turai, sun ƙudiri aniyar gudanar da gangami a biranen Agadez, Zinder a ranakun Asabar da kuma jiya Litinin, da nufin zaburar da 'yan Nijar akan maganar ƙin jinin manufofin ƙasashen yammacin duniya. Da sai dai daga bisani an ba da sanarwar soke taron ba tare da bayyana wani dalili ba, ko da yake ana ganin ƙorafe-ƙorafen 'yan fafutukar cikin gida da suka yi kan zuwan waɗannan mutane yasa waɗanda suka gayyato su canza ra'ayi. Ga masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta gyara dokar da ta kafa sabbin masarautu. Shi kuwa Sanata Abubakar Ahmad Mu'alli ya bayyana yadda gwamnatin Najeriya take asarar sama da naira miliyan 200 a kowane wata saboda rufe ICC. Haka zalika ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta yi Allah wadai da abin da aka yi mambanta a fadar gwamnatin Kano. Daga ƙetare kuwa, shugaban mulkin sojin Nijar General Tchiani ya magantu akan zaɓen ƙasar. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.